Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun
Wasu ma'aikatan jinya a wani ƙaramin asibiti da ke ƙauyen Layin Ɗan Auta a mazaɓar Kuyelo da ke ta ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna. A cewar wasu majiyoyi daga yankin, 'yan bindigar sun yi niyyar kai harin ne wata makarantar firamare da ke wajen ƙauyen Kuyello. Amma sai suka tarar makarantar tana a kulle, ɗalibai ba su koma ba. Sai dai koda suka tarar babu ɗaliban da za su yi garkuwa da su, ana nan kuma suka kutsa kai cikin asibitin, inda suka yi awon gaba da ma'aikatan jinya da ke bakin aiki a asibitin. Jagoran yankin, wanda ya buƙaci a saka
Gashi al'amarin 'yan ta'addan ƙasar Najeriya fa ƙara ta'azzarewa yake yi. Masu saurare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu muke samun wasu rahotannin cewa wasu da ke zargin 'yan bindiga ne sun kai hari wata wato dai asibiti a wani ɗan ƙaramin ƙauye a jihar nan ta Katsina. Masu saurare, kuma sannan hankali domin jin abin da ya sa suka kai wannan hari. Yayin da dama masu saurare an bayyana cewa harin wato dai an shirya shi ne a game da makarantar da za a koma ta kwana ta sakandare ta bodin. Sun ji kuma sakamakon ba koma hutu ba shi ne fa suka kai hari wannan asibiti, yayin da suka kwashe wato dai malaman lafiya. Masu saurare, kuma sannan hankali a ƙarshen wannan bidiyo namu domin samu wannan abu da ya wakana. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan farkon ku zan ku tashi wani kuma albarka da kuma subscribe da kuma mana alamar ƙararrawa fa kamar haka.
Wasu ma'aikatan jinya a wani ƙaramin asibiti da ke ƙauyen Layin Ɗan Auta a mazaɓar Kuyelo da ke ta ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna. A cewar wasu majiyoyi daga yankin, 'yan bindigar sun yi niyyar kai harin ne wata makarantar firamare da ke wajen ƙauyen Kuyello. Amma sai suka tarar makarantar tana a kulle, ɗalibai ba su koma ba. Sai dai koda suka tarar babu ɗaliban da za su yi garkuwa da su, ana nan kuma suka kutsa kai cikin asibitin, inda suka yi awon gaba da ma'aikatan jinya da ke bakin aiki a asibitin. Jagoran yankin, wanda ya buƙaci a sa kai sunansa, ya tabbatar wa jaridar Daily Trust faruwar lamarin. Shi ma wani shugaban matasan ƙauyen Kuyello, Baba Isa, ya tabbatar da harin da 'yan bindigar suka kai. Isa ya ce ma'aikatan jinya biyu suna bakin wato suna bakin aiki a lokacin da 'yan bindigar suka kai harin. Har zuwa yanzu dai babu masaniyar ko majinyatan na daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su daga cikin asibitin.